أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisi mai albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci da fatan mun tashi lafiya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin kunci rayuwa da jarabawa daban-daban Allah ka ba su ikon cin wannan jarabawa, domin duk inda mumini yake ya gane cewa sai Allah yana son sa ne yake jarabansa. Duk inda kika ga jarabawa ya miki tsanani, alama ce ta Allah yana son ki, ba Allah bai son ki ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idan Allah yana son bawa ne sai ya jarabce shi, amma idan Allah bai son bawa sai ya bar shi cikin jin daɗi, ya yi ta masa talala, saboda ranar alkiyama ya ji daɗin sa shi a cikin wutan jahannama. Sai dai muna roƙon Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya. Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya cin wannan jarabawan. Kar Allah ya jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Darasin da za mu tashi yau darasi na uku akan aure. In ba a manta ba, a baya mun ƙara bayani akan haƙoƙi na wajibai da suke kan miji, dole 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 sauke wa matashi, shine ya bata ci da sha gwargwadon samunsa. Wannan kuma baya nufin cewa kullum kullum sai an samu ci da sha. Rana ɗaya in Allah bai bashi ba ki ce ke baki yarda ba, ai haƙƙinsa ne ci da sha. Eh, amma ran da Allah bai bayar ba fa, ke ma sai ki haƙuri. Ke kuma in Allah ya sa kina da shi sai ki ciyar da gidan, ba laifi ba ne. Ki gane cewa don haƙƙinsa ne ya ci da ke ya sha da ke, akwai ran da zai fita ya rasa bai samu ba. A wannan ranan sai ku yi haƙuri, in kwana da yunwan ne ma ku kwana da yunwa. Kafin gidanki ko gidan ubanki, gidan manzon Allah ma an yi haka kuma an kwana da yunwa. Kuma matan ba su ɗaga jijiyan wuya cewa ai haƙƙinsu ne ya gaza a raba aure ba. A haƙƙinkin akwai sanda Allah zai hana shi ba zai samu ba, to sai ki yi haƙuri. Idan ya hana da gangan ne, Allah ya sani ya zalunce ki, Allah zai saka miki. Idan babu ne ya nema bai samu ba, Allah ya sani, Allah zai masa uzuri kuma ba zai kama shi da wannan ba. In ba a samu yau ba, gobe za a samu. Haƙƙi na biyu muka ce tufatarwa, ya miki tufafi lokacin da ya ga yake da wadata. Shi tufafi ba kullum kullum ba ne, ba lokaci lokaci ba ne. Kuma mun faɗa ba sharaɗi ba ne duk sanda miji ya ɗinki wa kansa kice ke sai ya miki ɗinki, wannan ba sharaɗi ba ne, don kuɗinsa ne ba naki ba ne. Da wasu matan da suke da wannan fahimta suna ganin ka kayi sabon kaya ta ɗaga maka hankali, ita ma sai ka mata ɗinki. A to ai shi kuɗinsa ne, ke ma ne kuɗin ki ke mana. Idan ko zai miki to ba ke za ki gaya masa lokacin da zai miki ɗinki ba. Sanda ga ya dace yake da dama yake da hali ya ji zai yi lokacin zai yi. Magana ɗaya dai, kar ya bar ki tsirara. Amma kar ki ce duk sanda miji ya ɗinki wa kanshi sai ya miki, wannan ba sharaɗi ba ne. Bayan tufafi sai kula da lafiya. Dolensa ne ya miki jinya in baki da lafiya. Bayan kula da lafiya sai baki wurin zama da zai zaunar da ke. Sannan na ƙarshe shine baki haƙinki na saduwan aure. Kowanne ɗaya a cikin biyar ɗin nan idan miji ya gaza da gangan akan raba aure a kai. Muka ce za mu tashi akan haƙoƙi na sunna. Haƙoƙi na sunna shine su ba su kai wajibi ƙarfi ba, kuma ba a cika raba aure a kansu ba, amma suna nan tabbas dole miji ya yi. Su ne haƙoƙin da aka yi sharaɗi a kai. Lokacin ɗaura aure misali, sai aka ce to ga aure za mu baka, amma za ka ɗauki nauyin karatun ‘yarmu, ta fara School of Nursing, ta muna so ta gama, ko ta shiga jami'a muna so ta gama, ko tana haya Islamic tana NCE muna so ta gama, ko kuma a'a ga auren ya za mu baka amma da sharaɗin za ka nema mata 50,000 ta ɗanyi kasuwanci a cikin gida, tana ɗan samun taro sisi tana rufawa kanta asiri, kace ka yarda.
Ko kuma duk wani sharaɗin da aka yi dai wanda bai saba wa addini ba kuma ka amince, to wannan sharaɗi ya zama haƙƙi a kanka ka sauke shi, amma haƙƙi na sunna, domin sharaɗi ne wanda aka yi tsakanin mutane da mutane. Ba Allah ne ya ce dole ka ba matarka aiki ta ka bar matanka ta yi aiki ba, ba kuma Allah ne ya ce dole ka ba kuɗin kasuwanci wa matarka ba. Wannan wani shiri ne, wani arrangement ne tsakaninka da iyayenta, ka kuma yarda. To abin da zai taso in ka saba shi ne, akwai dalilin da ka saba ko babu? Inda ya zama sunna kenan. Idan an samu dalilin da ya sa ka saba wannan abu, ba za a raba aure ba, ba za a tuhumce ka ba. Misali, ka yadda za ta yi makaranta kuma za ka ɗauki nauyinta ta yi makaranta, ka yi alkawari. Da aka zo aka fara sai ka game tana fita yawon banza sanadiyyar makaranta. Takan bar makaranta bata dawo gidanta ba, kuma ka je ba ta makaranta, bi ma'ana ta wuce yawonta. Sai ka fahimci ta tsiri wasu abubuwa na haramci, ta fito da wasu abubuwa na zargi, tana aikata wani abin da ya saba wa ka'idar aure, kuma ta fake da maganan makaranta. Sai ka ce a'a, bisa wannan dalilin ni ba zan biya ba. Wannan kayi daidai, kaga inda ya zama sunna kenan, ba wajibi ba. Bi ma'ana kai ma akwai sharuɗan da ya kamata ka sa cewa sai ta cika su ka cika naka. In ta saba sharuɗan fitanta aiki ko makaranta ko kasuwancin cikin gida fa, kai ma za ka janye. To duk sanda aka yi sharaɗi da wani miji akan wani aure kuma sharaɗin bai saba wa shari'a ba, to cika wannan sharaɗi sunna ne ka cika. Sanda ta saba wani ka'ida ita ma akan wannan abun, kana da dama ka janye ka ce ba za ka yi ba. Me dalili? Ni ma ga abin da ta fitar, ga abin da take aikatawa in ta fita, gashi gashi gashi, da haka kuma ni ba zan cika wannan sharaɗi ba, alhali in tana saba mun, tana saba ma Allah akan wannan abin da ta yi. A taƙaice, sharaɗin da aka yi shi lokacin aure su ne haƙoƙi na sunna da miji ya kamata ya cika, ba su kai wancan guda biyar na wajibai ba. Su kan ko a kira su a wurin aure ko kar a kira su a wurin aure, kowa ya sani ciyarwa, jinya, tufataswa, ba da wurin zama, saduwan aure wajibai ne, suna nan ko ba a ambace su ba. Amma duk wani abin da ba shi ban ana so ya zama sharaɗi sai an ambace shi, to shi kuma ya zama sharaɗi na sunna. Lallai ne a cika, dan manzon Allah ce al-muslimuna ala shurudihim, musulmai suna kan sharaɗin su. Amma duk sharaɗin da aka yi sai an samu shi ma mijin na da wani sharaɗi a kai akan matansa. Zan ɗauki nauyin ki ke karatu, amma banda yawo, banda kamun ƙawaye makaranta, banda shiga, banda zuwa inda baki tambaye ni ba, banda shiga kasuwa a hanyar tafiyan ki makaranta, banda kaza kaza. In kika saba zan saba, ni ma ba zan yi ba. Zan baki jari ki kasuwanci a gida, amma ba ni son yawan mutane a gidana, ba ni so ki dinga fita da sunan saro abin da zaki sayar, ni zan dinga saro miki. In ta saba kai ma sai ka saba, in bata cika sharuɗa ba kai ma sai ka janye ka bari. Wannan daidai ne a shari'a. Don haka haƙoƙin da aka yi sharaɗi a kai su ake kira haƙoƙi na sunnoni a aure. Sai na gaba shine haƙoƙi na mustahabbai. Wannan idan ka yi yana da kyau, in baka yi ba baka yi laifi ba, shine ba a yi sharaɗi da kai ba, kuma ba sa cikin wa'ancan haƙoƙi na farillai guda biyar, amma za ka yi su ne don kyautata wa matarka sakamakon ita ma tana kyautata maka. Domin Allah ce hal jazawul ihsan illa al ihsan, babu wani sakamakon kyautatawa sai kai ma ka kyautata. Akan wannan gaba nake kiran ku mata ku gane, in kin ga kina da matsala da mijinki wurin bai kyautata miki, ki duba zamantakewanku da shi ne babu kyau. Idan zamantakewanki da mijinki yana da kyau, wallahi kafin ki ce sayo min abu kaza, in ya sani zai siyo. Kafin ki roki abu, in ya san kina da matsala zai baki. Domin idan miji yana da addini, ya san abin da yake yi, yana da hankali, auren soyayya aka yi, ya fi ki son ya biya miki buƙata na rayuwar yau da gobe. In kin ga baya yi har sai kin tambaya, wallahi daɗin ki ne baya ji. Wala Allah baki mutunta shi, wala Allah baki masa biyayya, wala Allah baki kiyaye dokokinsa, wala Allah bakin ki ba lafazi mai daɗi.
Komai ya fito a bakin ki gaya mara zaki yi, wala Allah baki mutunta ƴan uwansa, to sai ya janye akan kyautata miki. Amma muddin kina wa'annan gwargwadon halinki, ke kin san kina yi, zaman ku lafiya yafi faɗan ku yawa, biyayyanki yafi rashin biyayya yawa, lafazinki mai daɗi yafi rashin lafazinki mai daɗi yawa. Insha Allahu miji zai kyautata miki. To wannan kyautatawa haƙƙi ne mustahabbi, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, baki ma tambaya dan bai ba cewa me yasa baka mun kaza ba, ba a ce ki tambaya ba. Irin zaman ki da shi, shi zai nuna zai miki wannan abu ko ba zai miki ba. Mutuntawanki da shi, shi zai nuna zai miki wannan abun ko ba zai miki ba. Don haka mata, muna jan hankalinku ku gane, ku daɗa ganewa, ba kwa da gidan mutunci da ya wuce gidan mazajenku. Ba kya da gidan mutunci da ya wuce gidan mazajenku. Gidan mazajenku na aure ya fi gidan ubanninku mutunci, don ba kya da wani mutunci kina gidan ubanki, amma kina da mutunci kina gidan mijinki. Ba kya da wani kima kina gidan ubanki a zaune, amma kina da kima idan kina gidan mijinki. Mutuncin mace shine aure. Duk ibadanki in baki da aure baki da ibada. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aure ya cika rabin addini. Duk sauran abubuwan addini sun ɗauki rabi ne. Shi kansa aure ya ɗauki rabi. Ashe in baka da aure baka da rabin addini, ko namiji ne ko mace. Don haka ku kiyaye gidan aurenku, ku mutunta mazajenku, ku yi ladabi wa mazajenku. Inda mijinki ya danne miki haƙƙi, ba cewa aka yi kirama da danne masa haƙƙi ba, ba cewa aka yi kirama da hana shi kanki wurin saduwa ba, ba cewa aka yi kirama da zaginsa ba, ba cewa aka yi kirama da cin mutuncinsa ba. A'a, cikin biyu ɗaya. Manzon Allah ya ce wa mata da ake zaluntansu a gidan miji suke ganin ba a musu daidai, manzon Allah ya ce haƙƙinki ke mace ki sauke ki bayar. Inda miji ya danne miki haƙƙi ki bar shi da Allah. Haka manzon Allah ya ce. To idan ba za ki bar shi da Allah ba, a nemi magabata a gaya musu, kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Nisa'i aya na 35, Allah ya ce wa in hiftum shiqaqa bainihima faf'asu hakman min ahlihi wa hakman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In an samu cutarwa daga ɓangaren ma'aurata, yadda su ya so sun kasa sulhu a gida, to a nemi mahukunta daga kowane ɓangare, a nemi waliyin ita mata, a nemi wakilin miji, a zauna a tattauna a fidda maslaha. In aure mai yiwuwa ne a yi gyara, a gyara su ci gaba da zama. In auren ba mai yiwuwa ba ne su yi hukuncin a haƙura a haƙura a raba wannan aure. Amma ba inda manzon Allah ya yi umarni wa matan aure ki ɗauki fansa akan mijinki don ya miki abin da bai dace ba. Ba inda manzon Allah ya yi umarni wa matan aure akan ki hana mijinsa ki saduwa da ki hana shi saduwa da ke don ya miki abin da bai dace ba. Ba inda manzon Allah ya miki umarni akan ki zagi mijinki don ya miki abin da bai dace ba. Ba inda manzon Allah ya miki umarni akan ki aibanta shi a anguwa ko a makwabta ko a wurin ‘yan uwa ko a wurin ƙawaye don ya miki abin da bai dace ba. Kuma ki sani cewa duk sanda kike aibanta mijinki a wani wuri kuma kina tare da shi, kina huda cikinki da wuƙa ne, domin wata rana wannan aibanta shi da kika yi zai dawo hujja a kanki, kuma ki zo kina nadama, me yasa na aibanta mijina, yanzu gashi an zo ana gaya min ai halin mijina kaza kaza ne, kuma ni na faɗa. Kuma daga baya za ku iya zuwa ku sasanta, ku yi sulhu, ku yi zaman lafiya, alhali kin gama ɓata shi a duniya, ya za a yi ki gyara shi? Da yawa mata kuna wannan kuskure. To ki gane kuskure ne, laifi ne babba wurin Allah, kuma ba dabara ba ce a mutuncinki da shi, ba hikima ba ne a zamantakewanki da shi, ko manzon Allah bai umarni akan haka ba. Wannan shine haƙoƙi na wajibai da muka yi bayani, da kuma inda haƙƙi na sunna yake shiga, da kuma inda haƙƙi na mustahabbi na kyautatawa yake shiga.
Wannan kyautatawa ya shafi ya kyautata miki, ya shafi ya kyautata ma 'yan uwanki, ya shafi ya kyautata ma ƙawaye, ya shafi ya kyautata ma duk wani naki in yana ganin zamantakewanku da shi ya ce wannan kyautatawar. Idan zamantakewanki da shi bai jin daɗi, zaki ga duk baya irin wa'annan, ba bai san da su ba ne, amma bai jin daɗin kin da zai tsaya yana miki wannan wahalhalu da kuma kyautata ma 'yan uwanki. Domin duk sanda ya kyautata miki ko ma 'yan uwanki, ke za ki ji daɗin ba shi ba. Ba ke aka yi, na kamata ku kiyaye. Akwai wanda ta mun tambaya wanda za mu yi amfani da wannan dama in tana jin wannan mu amsa tambayan cewa wasu mata ne malam mutum ba zai aura ba a cikin mata, wane ne wa'anne ne kuma ya halalta ya aura? Bi ma'ana a duk auren da namiji zai yi, suwaye zai aura, suwaye ba zai aura ba. Wannan kai tsaye kenan. Sai mu je cikin Alkur'ani. Allah ya mana wannan bayani a cikin Alkur'ani, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a suratul Nisa'i aya na 22, suratul Nisa'i aya na 22, inda Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa amatukum wa halatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'akum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa ruba'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dahaltum bihinna.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.